Kakakin Majalisar Dokoki na Jihar Zamfara ya yi taro da kantomomin jihar a kan harkokin tsaro. Asusun tarayya ya raba wa gwamnatocin tarayya da jihohi da kuma ƙananan hukumomi kason kuɗi na watan Disamba har sama da naira miliyan 619,000. Gwamnatin tarayya ta ce ta samar da ayyukan yi na dindindin ga ma'aikatan wucin gadi na N-Power. A fagen kasuwanci da masana'antu kuwa, Bankin Haɓaka Tattalin Arzikin Nahiyar Afirka AfDB ya ƙudurci aniyar raya tattalin arzikin nahiyar. A labarun ƙasashen ƙetare, Shugaba Muhammadu Buhari ya aika wa sabon shugaban Amurka Joe Biden saƙon taya murna. A labarun wasanni kuwa, shahararrun 'yan wasan nan Messi da kuma Ronaldo sun samu shiga 'yan wasan UEFA na wannan shekara. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a sashen yada labarai na SVTV na wannan lokaci, tare da ni Rahama Ibrahim Dosara. Yanzu kuma ga cikakkun labaran da ma wasunsu. Kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara Alhaji Nasiru Mu'azu Magarya ya yi zama da kantomomin ƙananan hukumomi 14 a Majalisar Dokoki ta jihar akan harkokin tsaro. An gudanar da wannan taron sirri a ranar Talata da ta gabata, inda suka kwashe sama da awa ɗaya suna tattaunawa akan yadda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi al'ummar jihar. Mai magana da yawun majalisar Alhaji Mustapha Jafaru Kaura ya ce kakakin majalisar Alhaji Nasiru Mu'azu Magarya ya kira wannan taron ne saboda majalisar ta damu akan matsalar tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa da kuma tattaunawa akan hanyoyin da za a bi a shawo ƙarshen wannan matsalar. Ga Shehu Magaji ɗauke da ƙarashin bayanin.
Alhaji Nasiru Mu'azu Magarya ya ba da damar da a zauna da masu ruwa da tsaki a jihar, kamar shugabannin jami'an tsaro da sarakunan gargajiya da kuma 'yan sa-kai, domin ganin an samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar. Ya ƙara da cewa a matsayinsu na shugabannin al'umma ba za su zura ido ba suna gani ana kashe al'ummar da ba su ji ba su gani ba. Ya yi kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shugabannin jami'an tsaro da su nemi hanyoyin da za a bi a kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi jihar Zamfara da kuma jihohin arewa maso yammacin ƙasar nan. A lokacin da yake jawabi, shugaban ƙungiyar ƙananan hukumomi kuma kantoman Birnin Magaji, Muhammad Umar, wanda mataimakinsa ya wakilta, Alhaji Salisu Isa Tafidan Ɗangulbi, ya ba da tabbacin cewa za su yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin an samu zaman lafiya mai ɗorewa a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Shehu Magaji, labaran SVTV.
Tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya bayyana cewar idan ana buƙatar ƙasar nan ta tsayu a kan turba mai kyau, to lallai sai an canza tsarin siyasar ƙasar da ake gudanarwa a yanzu haka. Ya bayyana hakan ne sa'ilin da yake amsa tambayoyin manema labarai a wata hira da aka yi da shi dangane da abin da ya shafi siyasar ƙasar a wata kafar sadarwa ta talabijin a kwanan nan. Ya ce yanayin da ƙasar ke ciki kan lamarin da ya danganci sha'anin tsaro, za a iya cewa babu yabo babu fallasa. Ya ƙara da cewa ƙasar na kan turbar ci gaba kamar sauran ƙasashe, duk da cewar sai an ɗauki lokaci mai tsawo kafin ta shiga cikin jerin ƙasashen duniya. Ga Fatima Ibrahim Dosara ɗauke da ƙarin bayani.
Tsohon sanatan ya bayyana cewa yana matuƙar farin ciki ganin yadda siyasar ƙasar ke tafiya, musamman 'yan siyasar da aka zaɓa da ke da manyan matsayi a ƙasar. Ya ƙara da cewa ci gaban ƙasar ba zai samu a lokaci ɗaya ba, duba da ƙasashen da suka ci gaba kamar ƙasar Amurka, su ma sai da suka fara tafiyar hawainiya, kana daga bisani suka kai matsayin da suke a halin yanzu. Haka ma ya ce ƙasar nan a ƙarƙashin shugabancin inuwar jam'iyyar APC tana iyakacin ƙoƙarinta, duba da yin la'akari da farashin man fetur, inda ita ce babbar hanyar samun kuɗin shigar ƙasar. Haka zalika ya bayyana cewar idan za a iya tunawa, kafin jam'iyyar APC ta hau kan madafun ikon ƙasar, ana sayar da gangar ɗanyen man fetur akan kuɗi dalar Amurka 140. Bayan sun karɓi mulkin ƙasar kuma farashin ya faɗi ƙasa warwas, yayin da aka riƙa sayar da gangar ɗanyen man fetur ɗin akan kuɗi dalar Amurka 40. Tsohon sanatan ya bayyana cewa yana da ƙudurin zama shugaban ƙasar Najeriya wata rana.
Ya ce duk mutumin da ya riƙe muƙamin gwamnan jiha sannan ya yi na sanata, to babu wani abu da yake buƙata a yanzu illa ya ga ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Ibrahim, labaran SVTV.
Gwamnatocin tarayya da na jihohi da kuma ƙananan hukumomi sun samu kason kuɗi na naira miliyan 619 da miliyan 343 a watan Disambar shekarar ta 2020 da ta gabata. Jami'in watsa labarai na ma'aikatar kuɗi da tsare-tsare ta ƙasa, Mr. Hassan Dodo, ya sanar da hakan ne ga manema labarai a ranar Talata da ta gabata a garin Abuja. Mr. Dodo ya ce an bayar da waɗannan kuɗaɗe bayan wani taro da kwamitin rabon arzikin ƙasa ya gudanar ta hanyar sadarwa ta yanar gizo. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ta samu kason naira miliyan 218,297,000. Jihohi sun samu kason naira miliyan 178,280. Sai kuma ƙananan hukumomi inda suka samu kason naira miliyan 130,792. A wani labari, hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa wato ICPC ta ce za ta soma wani aikin duba ayyukan kwangiloli a mazaɓun jihar Kano a ƙarshen wannan wata da muke ciki na Janairu. Hukumar ta ce ta kammala dukkan tsare-tsaren soma wannan aiki domin tabbatar da cewa 'yan kwangila sun gudanar da ayyukan da aka basu ba tare da wani maguɗi ba. Wannan aiki da sa ido ga 'yan kwangilar wanda aka soma tun a shekarar 2019 ana yin shi ne domin tabbatar da hana zamba a wajen gudanar da ayyukan kwangiloli. Haka kuma aikin sa idon na da manufar gano ko an yi coge ko kuma zabga kuɗin da suka wuce misali a kwangiloli da ake baiwa ga 'yan kwangilar, tare da manufar ƙwato rarar kuɗaɗen da aka ƙara wa aikin kwangilolin. Kwamishinan hukumar ta ICPC da ke jihar ta Kano, Malam Ibrahim Abubakar Garba, wanda ya soma aikinsa a ranar Litinin ɗinnan da ta gabata, ne ya furta hakan sa'ilin wata ganawa da 'yan jaridu. Ya ce saboda ganin muhimmancin wannan aikin sa ido ne ya sa shalkwatar hukumar ta ƙasa ta ƙirƙiro wani sashen da zai kula da wannan aiki tare kuma da naɗa masa mataimakin darakta da zai jagoranci aikin. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce a yanzu ta ƙirƙiro ma ma'aikatan wucin gadi na N-Power waɗanda suka yi shekara 2 suna aiki na wucin gadin ayyukan yi na dindindin. Ta ce a yanzu haka za su iya shiga cikin shafin yanar gizo domin cike takardun neman ayyukan da ta zayyana a shafin. A ƙarƙashin wannan tsarin mutane 200,000 ne za a ɗauka aikin na dindindin a matsayin masu ayyukan hidimar kuɗi a ƙarƙashin tsarin nan na Babban Bankin Najeriya mai suna SANEP. Sanarwar ta ce tuni ma har an ɗauki wasu mutane 30,000 a matsayin ƙwararru kan yanayin albarkatun ƙasa da kuma masu ƙididdiga a ƙarƙashin shirin haɓaka harkar noma. Yayin da kuma wasu na da zaɓi kan ko su shiga shirin nan na basussuka haɓaka ƙananan sana'o'i mai suna GEEP. Wasu da aka yi hira da su sun tabbatar da cewa an buɗe wani shafin a yanar gizo mai suna N-Exit a turance domin karɓa da kuma tattara takardun neman ayyukan bisa ga sharuɗan wannan tsarin. Ƙaramar hukumar mulkin Gombe da ke jihar Gombe ta umarci dukkanin masu sana'ar keke napep a cikin ƙaramar hukumar da su saka fitilu a cikin kekunan nasu. Shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Ali Ashaka ne ya bada wannan umarni. Ya ce ɗaukar wannan mataki an yi shi ne domin hana miyagu aikata ayyukan asha da ke amfani da kekunan na napep a cikin dare don aikata ayyukan asha.
Shugaban karamar hukumar Gomben Alhaji Aliyu Usman Ashaka ya sanya dokar sanya fitilu a cikin baburan hawa da ake kira keke napep koko a daidaita. To ko yaya matuka a wannan a daidaita suka ji da wannan doka da karamar hukumar Gomben ta sanya? Na tattauna da wasu daga cikin matuka a daidaita sahu.
Ba gaskiya kwanan da na saka sai na ga an ma fi tare ni, saboda sai a ce mai ga mai haske, bari bari a tare. Wasu sun ga cewa wasu ga su hasken sun fi son shi akan marar haske. Gaskiya muna shiga lunguna wanda za su iya yan kadara suna iya tare mu lokaci su ƙwace mu su sace komai ba mai gani. Amma albarkacin wannan haske in dai aka dora mana, in dai muka haɗu da su, to sakamakon wannan hasken ba za su yi wani abu, sun san duk nisan wuri za su mutane za su yi hango su.
Alhamdulillahi, mun gamsu da wannan doka na sa wuta a gaba a cikin keke napep ta baya, saboda in ka ɗauki mutane a ciki za ka ɓata gari ne, abun da yake so ya maka na mugunta ba zai iya ba. Kuma har ga Allah mun ji daɗi. Kuma maganar ɗaukar mutum a gaba Wani dama abokin aiki ne, wani kuma fasinja ne. Wasu sukan zo mutum huɗu, amma ɗaya na hudun ba zai iya zauna a can baya ba, zai ce an takura shi, zai ce zai zauna a gaba. Amma tun da an zo da doka, mu ko masu biyayya ne, za mu bi. Amma muna roƙon gwamnatin ƙaramar hukumar jihar Gombe ta taimaka mana, ta sa baki domin a ƙara mana kekunan nan, domin sun mana kaɗan. Shi yasa har muke aiki mutum biyu, wani lokaci za ka ɗau mutum. Amma in akwai kekunan da jiha ko local government ɗin, ƙaramar hukuma kenan, suka ƙara mana, alhamdulillah za a samu sassauci, ba sai ka ɗauki mutum huɗu ba. Kekunan za su wadata, direbobi za su samu su yi tuƙi, ba sai wani ya sauka wani ya hau ba.
Kazalika shugaban matuƙa daidaita sahu na ƙaramar hukumar Gombe ya kirayi hukumomi a jihar da su kawo musu ɗauki, tallafa musu da mashuna, musamman koda domin samarwa matasa ayyukan yi a jihar Gombe.
Sunana Muhammad Abdullahi Sarki, State Chairman, Keke Napep Riders Association, Gombe State Chapter. Lallai alhamdulillah, wannan zan yi kira ga gwamnatin jihar Gombe, kamar yadda take tallafa mana, ta tallafa mana a baya kuma take kan tallafa mana, lalle domin su samu sana'ar yi, su samu abun da za su dogara da shi, su rufa wa kansu asiri, su bar yawo a gari suna aikata barna. So lalle zan yi kira ga gwamnatin jihar Gombe da ta taimake mu kamar yadda take taimakon mu, wanda za ka iya samun wani keke ɗaya ne amma za ka samu mutum uku suna aiki da shi. So gwamnati ta tallafe mu da loan na kekuna.
Ƙarshen rahoton kenan, Hussaini Sani daga Gombe.
Haka kuma a cikin jihar ta Gombe, mutanen yankin arewa maso gabas a cikin ƙaramar hukumar Yamaltu na ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnatin tarayya da ta wa Allah da annabinsa ta taimaka musu wajen gyara musu tashar samar da hasken wutar lantarki ta Daɗin Kowa. Mutane da dama ne suka nuna damuwa da rashin jin daɗin su kan tsaikon gyara tashar bada hasken wutar lantarkin, wadda suka ce hakan na ba miyagu masu aikata asha damar cin karensu ba babbaka a yankin.
Tashar wutar lantarkin mai ƙarfin kilowatt 48 da ke garin Daɗin Kowa a ƙaramar hukumar Yamaltu Deba. An sanar da fara aiki da tashar wutar lantarkin ne tun a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo ziyarar gani da ido a Daɗin Kowa da aka fi sani da Gongola Dam ko kuma Riba Gongola. Ya sanar da fara aiki da wutar lantarkin a watan Disambar shekara ta 2020, wanda har ya zuwa yau da ake bankwana da shekarar shiru kake ji. Hakan ta sanya musamman masu sana'a da hasken wutar lantarkin a jihar Gombe suka fara kiraye-kiraye wa gwamnatin jihar da ma gwamnatin tarayya da shin wai yaushe ne za a buɗe wannan wutar lantarki domin a fara cin gajiyarsa, musamman a jihar Gombe da ma yankin na arewa maso gabashin ƙasar.
To alhamdulillahi, har ga Allah muna ganin wahalhalu na maganan wutar lantarki. Mun jima muna kokuwa akan maganan wutar lantarki. To har ila yau dai ana nan dai ana ta cuku-cuku, har yanzu ba mu samu dai abubuwan da muke so mu cimma burinmu na maganan wutar lantarki ba, saboda matsaloli ya yi yawa akan wuta. Mukan samu wuta ba ta wuce awa 2, 3 an ɗauke, wani ma ba zai dawo ba sai gobe. To kaga a dalilin haka yanzu haka wasu membobinmu wasu da yawa da dare suke bi su yi walda. To kaga kuma abu ne wanda gaskiya bai dace ba. To alhamdulillahi, muna godiya ga shugabanninmu daga sama, gwamnatin sama na jihar ta Baba Buhari da gwamnatinmu na jihar Gombe, duka suna iya ƙoƙarin su a kai. To muna neman dai, muna roƙo akan tunda wannan project da aka ci gaba da yi na maganar wuta, Mabo Nigeria, ai Mabo Company wanda suka zo suka yi na Daɗin Kowa, kuma an samu an kammala ayyuka. To muna roƙon gwamnati da ta taimaka ta yi hoɓɓasa a ga an sake wannan wuta saboda mutanenmu su amfana da dukkan al'umma masu ayyuka da wuta, saboda duk yanzu rayuwar akasari da yawa yana kan wuta ne.
Tunin dai masana suka bayyana cewa da zarar an fara amfani da hasken wutar lantarki da aka samar a kogin na Daɗin Kowa, hakan zai sanya kamfanoni da masana'antu su sake bunƙasa a yankin na arewa maso gabashin ƙasar, musamman ma jihar Gombe da aka kafa wannan cibiyar wutar lantarkin, amma har yanzu shiru kake ji. Ƙarshen rahoton kenan, Hussaini Sani.
Yanzu kuma za mu leƙa shafukanmu na sada zumunta kafin kawo muku labarun kasuwanci da masana'antu. To madalla. A labarun kasuwanci da masana'antu, Bankin Raya Ƙasashen Nahiyar Afirka wato AfDB tare da haɗin gwiwar Bankin Hannayen Jari na Ƙasashen Turai EIB sun sa hannu kan wata takardar yarjejeniyar haɗin gwiwa wajen ƙarfafa haɗin kai da fahimtar juna don taimakawa kafa masana'antu da saka hannayen jari a nahiyar Afirka. Bikin ƙaddamar da yarjejeniyar an gudanar da shi ta hanyar na'urar taro daga nesa ta yanar gizo, wanda Bankin Raya Ƙasashen Afirka ta shirya a Abidjan, babban birnin ƙasar Cote d'Ivoire a ranar Laraba. Muƙaddashin babban mataimakin shugaban kuma mataimakiyar shugaba mai kula da harkokin kuɗi da kuma babban jami'in kula da harkokin kuɗi ne suka saka wa yarjejeniyar hannu a madadin Bankin Raya Ƙasashen Nahiyar ta Afirka. Yayin da shi kuma Mr. Thomas Ostros, mataimakin shugaban Bankin Hannayen Jari na Ƙasashen Turai, ya sanya hannu a madadin bankin na hannayen jari na nahiyar ta Turai. Da take jawabi a wurin bikin saka hannun, Ms. Swazi ta ce yarjejeniyar an yi ta bisa ga bagire shida, waɗanda kuma dukkanin bankunan za su mai da hankali a kansu. Waɗannan bagirai sun haɗa da ɗumamar yanayi da inganta muhalli da samar da saka jari a ayyukan more rayuwa masu inganci da tasiri ga al'umma da samar da hanyoyin sadarwa na zamani da kuma wasu muhimman ayyukan tallafawa jin daɗin rayuwar al'umma. A labarun ƙasashen ƙetare, Shugaba Muhammadu Buhari ya aika wa da sabon shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da mataimakiyarsa saƙon taya murna. Shugaban na Najeriya ya ce yana fatan yin aiki tare da sabon shugaban ƙasar ta Amurka wanda aka ƙaddamar a ranar Laraba. Daga cikin wuraren da Shugaba Buhari ke fatan haɗin gwiwa da ƙasar ta Amurka sun haɗa da yaƙi da ta'addanci da ɗumamar yanayi da dai sauransu. Shugaba Muhammadu Buhari ya kuma ce yana fatan gwamnatin tasu za ta ba da cikakken haɗin kai da goyon baya ga Najeriya da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya. Shugaban ya yi wannan jawabi ne a cikin wani bayani da mai taimaka masa a fannin kafafen sadarwa na yaɗa labarai, Malam Garba Shehu, ya fitar a ranar Laraba. Shugaban ya ce yana taya shugaban na Amurka da kuma dukkan ilahirin al'ummar ƙasar ta Amurka bisa ga samun nasarar miƙa mulkin ƙasar a cikin ruwan sanyi. Ga Nazifi Abubakar Zaki ɗauke da labarun wasanni.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a dandalin labarun wasanni na gidan talabijin na Standard Voice. Shahararren ɗan wasan na Ronaldo ya kuranye cin kofin gasar Serie A a karo na biyu da Juventus. To amma a ɓangaren wasar nahiyar ƙasashen Turai, shi da Bianconeri sun yi rashin nasarar samun nasara ga baki ɗayansu, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon ta doke da mataki 16 na ƙarshe. Messi ya yi ɗan ƙoƙari a Barcelona, inda ya kai mataki na huɗu kusa da na ƙarshe, amma sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta doke su da ci 8-2, abin da ya kai Argentina neman barin kulob ɗin. A gasar wasanni ta cikin gida kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sakarwa La Liga zuwa Real Madrid a kakar wasanni ta shekarar 2019 zuwa shekarar 2020. Wannan shine karo na 12 na farko ba tare da ta taɓuka wani abun a zo a gani ba. To sai dai duk da haka al'umma sun zaɓi dukkanin 'yan wasan a daraja ta huɗu a kan gaba haɗi da Robert Lewandowski. Yayin da shi kuma Paul Pogba ya yi nasarar cin gasar FIFA ta maza ta wannan shekara da kuma ta UEFA ta maza ta shekarar 2020 a sakamakon cinye Bayern Munich, inda ya zura ƙwallaye 55 a cikin raga. Labarun wasannin kenan. Nazifi Abubakar Zaki, na barku lafiya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran.
Kakakin Majalisar Dokoki na Jihar Zamfara ya yi taro da kantomomin jihar a kan harkokin tsaro. Asusun Tarayya ya raba wa gwamnatocin tarayya da jihohi da kuma ƙananan hukumomi kason kuɗi na watan Disamba har sama da naira miliyan 619,000. Gwamnatin tarayya ta ce ta samar da ayyukan yi na dindindin ga ma'aikatan wucin gadi na N-Power. A fagen kasuwanci da masana'antu kuwa, Bankin Haɓaka Tattalin Arzikin Nahiyar Afirka AfDB ya ƙudurci aniyar raya tattalin arzikin nahiyar. A labarun ƙasashen ƙetare, Shugaba Muhammadu Buhari ya aika wa sabon shugaban Amurka Joe Biden saƙon taya murna. A labarun wasanni kuwa, shahararrun 'yan wasan nan Messi da kuma Ronaldo sun samu shiga 'yan wasan UEFA na wannan shekara. A madadin abokan aikina da suka sada da kuma musamman shugaban sashen labarai da alamar yau da kullum, ni Rahama Ibrahim Dosara na barku lafiya.